Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya buɗe muhawara dangane da sha'anin kamun sakainin kashi na auren mata fiye da ɗaya wanda babu kyakkyawar kulawa a ciki. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a gurin bikin ranar mata a Nijar Trezman wanda aka yi a zauren taro na Mahatma Gandhi ne makon da ya gabata, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi muhimmin jawabi domin jan hankulan al'ummar wannan ƙasa da a dinga yin taka tsantsan a kiyaye dangane da wannan batu, ganin irin la'akarin da aka yi akan waɗansu jama'ar irin mutane dai waɗannan waɗanda suke yi wa zamantakewar rayuwar aure kamun sakainin kashi, ko kuma ga abin da ya shafi yawan auratar da ɗiya mata waɗanda shekarun yin aurensu ba su kai ba, wato auren wuri, mariage precoce. Jarida ta ce da dama daga cikin al'ummar wannan ƙasar ta fahimci wannan jawabi wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi a ranar da aka yi wannan biki na mata. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ja hankulan al'ummar ƙasa sosai da ta tashi tsaye domin a yaƙi irin waɗannan al'amurra, wanda ta ce daman da farko sai da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce to fa shi zai yi magana, zai ɓaɓɓako magana, to amma fa zai yin ta ne domin a buɗe muhawara, kuma ya yi ta gatana an buɗe muhawarar ana ta yi akan wannan zance. A ranar ta ce shugaba Bazoum Muhammad ya taɓo batun da ya shafi, ya taɓo batutuwan da suka shafi waɗansu jama'a waɗanda suke wasa da rayuwar aure, musamman ma irin wannan yadda da ake ganin waɗansu suna tara mata da yara a cikin iyali cikin rashin tsari, rashin kulawa daidai yadda dokokin addinin suka yi tanadi na a yi ko kuma a kiyaye. To domin a cimma burin kyautata tsarin tattalin ilimin yara ƙanana, tattalin kiwon lahiyar su da samun walwala ne, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce daman ya umarci mambobin gwamnati da su kasance kan gaba a gurin ba da misalin neman samun canjin halaye na al'umma. Jaridar Le Horizon ta ce a cikin jawabin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi, shugaban ƙasar ya nuna damuwa sosai ta ganin irin yadda ake samun waɗansu jama'ar a ƙasar nan waɗanda da ket da zuwar goshi suke samun abin korewa baki kuda, to amma sai ka gane su sun tara mata da yara babu kyakkyawar kulawa. Gaba Bazoum ya ce sai ka ga mutum ya auri mace, sai ka ga mutum ya auri mace, sannan ka ga ya tura ta yawon bara a Alger ko ƙasar Senegal. Ya ce kai kasan dai wannan ko kaɗan bai dace ba, ka ga yara ƙanana ga sunan barjak suna yawon barace barace ganin rashin samun kulawar ma'aifansu. Ya ce malam ka tara yara ba tarbiyya ba ciyarwa, balantana ma ka ba su damar samun ilimi. Jarida ta ce kaga fa ga yadda dai alƙalaman bincike na ƙididdiga suka bayyana, wato nan zuwa shekarar 2050 ƙasar Nijar za ta kasancewa ƙasa ta biyu a cikin ƙasashen yammacin Afirka bayan ƙasar Najeriya ga abin da ya shafi yawan tarin al'umma ta ƙasa. Don haka shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce lokaci fa ya zo da al'ummar wannan ƙasar za ta farka daga bacci domin a fuskanci wannan al'amari. To amma fa ya ce ya wajibta ga al'ummar ƙasa da ta ba da nata haɗin kai idan dai har ana son a cimma buri wanda gwamnatin ƙasar nan ya sawa gaba, cewa a samar wa al'ummar ƙasa, a samar wa matasa ilimi, musamman ma ƙananan yara, a kula da tattalin kiwon lahiyar su, su samu wadatar cimaka da kwanciyar hankali. Shugaba Bazoum ya ce a ƙasar nan ana gani, kana ci kana gani, sai ka ga mutum ba titiri bai aje ba, ka ga ya sallamo maka wai ya zo ya ce yana buƙatar ka ba da kuɗi aure zashi, ka bashi kuɗi wai aure zashi, ka ɗauki kuɗin nan ka bashi ya je ya yi auren nan. Bayan 'yan watanni, wata 9, ka ga ya dawo maka kuma ya sallamo maka. Daman kuɗin da na tambaya ka bani wancan lokaci na ce maka zan aure, ai na yi, an yi auren kuma matar ta aihu, ta sauka, amarya ta sauka, an samu jinjiri. Yanzu ma tahowa ne na yi, yanzu ma komowa ne na yi wurinka a taimaka mana da kuɗin sayan ragon suna. Kai gaji fa, shugaba ya ce kai kasan dai wannan ko kaɗan bai dace ba. To a nan ne shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce shi ho bai ce a soke auren mata fiye da ɗaya ba, to amma ya ce akwai ire-iren waɗansu aurarrakin da ake ta yi na tattara mata, mutum guda ya tara mata babu kulawa, suna nan da dama ana samu waɗanda ba su dace ba, ana yin ba daidai ba idan ma aka yi amfani da dokokin addinin. To don haka ne shugaba Bazoum Muhammad ya ce to shi a matsayin shi na shugaban ƙasa nauyi ya rataya a wuyan shi da ya yi magana, kuma zai yi magana kuma ya yi ta. Shugaba Bazoum daman tun farko sai da ya ce ya ɗauki kasada ta faɗin maganar kuma ya faɗi, don ya kamata a tattauna a kanta, a yi magana, a yi muhawara domin a samu mafita. Ta ce a nan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ba da misali da Suratul Nisa'i ta cikin Alkur'ani mai girma, wadda ta yi bayani dangane da batun auren, wato cewa muna da damar yin auren mata, matan da muke so daga biyu zuwa uku har zuwa huɗu. To amma fa idan ka san za ka yin adalci a cikin zamantakewar auren, surar ta ce to idan kai ka san ba za ka iya ba, kasawa za kai, ba za ka yin adalci ba, to fa sai ka tsaya ga mace guda. To kaga kenan fa ita kanta sura Alƙur'anin bata tilasta yin auren mace fiye da ɗaya ba a jaridar Tele Horizon. Yayin da a nan haka biyo bayan abukuwar asarar rayukan mutane guda uku 'Yan zanga-zanga a garin Tera a ranar 27 ga watan Nuwambar shekarar bara. Jaridar La Nation ta ce, to bayan aikin binciken musabbabin afkuwar wani al'amarin wanda ya haddasa mutuwar mutane guda uku a Tera a lokacin da motocin sojawan ƙasar Faransa suka ratso garin Tera, lokacin da al'ummar garin Tera ta fito gurin zanga-zangar nuna ƙiyayya ga sojojin ƙasar Faransa a wannan lokacin, inda sai ta kai ga amfani da harbe-harben bindigogi sama domin tsorata 'yan zanga-zangar. To a wannan rana ne aka samu mutuwar mutum uku, mutane 17 suka jikata, jandarma guda bakwai 'yan Nijar, sojojin ƙasar Faransa mutum bakwai. To bayan gabatar da bincike a ɓangare guda biyu na Faransa da Nijar, a ƙarshe tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar da iyalan mutanen guda uku da suka rasa rayukansu a Tera sun fahimci juna, sannan sun amince da maganar biyan kuɗin diya zuwa ga iyalan margayan. Jarida ta ce tuni dai aka riga aka anshi cikakkun adireshi da lambobin asusun bankuna don yin zubin waɗannan kuɗaɗe, waɗanda tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar za a yin zubin kuɗin diya daidai wa daida tsakanin ƙasashen guda biyu. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce manyan sojoji guda shida ne aka kakkaɓe daga cikin harkokin ayyukan soji a nan gida Nijar. Jarida ta ce labari ne wanda ya faɗo a ƙarshen watan Abril da ya gabata cewa sojin ƙasar Nijar General Salihu Modi ya ƙaddamar da matakin tankaɗar waɗannan manyan sojoji guda shida kwata-kwata daga cikin aikin soji, ba su ba aikin soji a Nijar. Ta ce biyo bayan samun su da laihin neman tada zaune tsaye, neman mai da hannun agogo baya a cikin tsarin aikin soji. Ta ce sojoji ne waɗanda aka tuhume su da laihin yunkurin kifar da mulki na daren 30 zuwa 31 ga watan Maris 2021, wato a jajibirin bikin naɗin sabon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. Allahu Akbar! A safiyar 17 ga watan Mayu wannan da muke cikinsa ne a fadar shugaban ƙasa aka yi zaman taron zana'idar mutuwar tsohon shugaban majalisar dokokin riƙon ƙwarya wanda ya jagoranci babban zaman taron muhawara na ƙasa, Conférence Nationale, cewa da Andre Salihu, shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, shugaban majalisar dokoki Sani Umaru da sauran manyan magabata na wannan ƙasar, yan uwa da iyalan margayin suka halarci zaman zana'idar. Margayi Andre Salihu, masani ilimin tarihi da al'adu, masani harkokin siyasa, wanda sunan shi ne aka zana wa jami'ar birnin Zandar, ya riga ma gidan gaskiya yana da shekaru 80. Allah ya ji kan musulmi, amin. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya, sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.